Wani bature bayan ya musulunta sai ya dawo yankin musulmi yana mu'amala da su, sai ya ga ƙarya da cuta da cin amana da wasoson dukiya, ya ci haram ya ci halak. Haram tana gudu tana wallahi ba ku kamo, suna billahi lazi sai mun cin maki. Haka suke rayuwa. Sai ya ɗora cewa ya ce ya gode ma Allah da Allah ya sa ya fara fahimtar musulunci kamin ya yi mu'amala da musulmi. Ya ce inda da musulmi na fara mu'amala da har abada ban gano musulunci ba. Bature ne ya musulunta ya zo ya mu'amala da musulmi yake faɗin haka. Yana ma Allah godiya da Allah ya sa shi musuluncin ne ya fara ganewa da kanshi sannan ya musulunta, ba wai musulmi ba ne ya kalla. To kaga wannan duk in dai kai zaka zama kai dalilin kama wani yaƙin musulunta, to kai ka zama fitina, wallahi kai fitina. Shine abin da malamai suka fassara ayar da Allah ke cewa rabbana la taj'alna fitnatan lil ladina kafaru. Daga cikin fasarorinta malamai suka ce akwai ma'anar kai ka zama kana da wata muguwar ɗabi'a ko wani mugun hali wanda in wani ya gane ka dalilin ka sai yake musulunta. To ka zama fitina ga kafiri kenan, domin kai ka hana shi musulunta. To kaga mutanen ƙwarai su suna addu'a suna cewa ya Allah kar ka sanya mu mu zama mu ne fitina ga kafirai. Akwai fitina ga kafiri kamar ya kalle ka ya gano kawai in dai wanga shine musulunci irin halin da wani ke yi, ni ban da ma sha'awan shi. To saboda in ka karanta tarihi zaka ji mutanen da suka musulunta dalilin kyawawan ɗabi'un da suka gani sun yi yawa limkin balimki sama ga mutanen da wai yaƙatar su ne aka yi. Su wane ne aka yaƙata suka musulunta da kai? Shi ma a tsarin musulunci fa ayar Qur'ani ce tace ba a cilasta wa mutum cikin shiga musulunci. Ko da ka ji wani kafiri yana suka yana ai musulunci shi ya zo da ta'assubanci, shi ya zo da ta'addanci, ƙaryar banza ce yake da kuma rashin adalci. Amma inda ya karanta tarihin da kyau shi da kanshi sai ya gano musulunci ba a cilasta. Inda ana cilasta mutum shiga musulunci, yo sahabbai yaƙe-yaƙe guda nawa suka yi? Ba sun sha kamo fursunonin yaƙi ba. Cikin wanda suka kamo a tarihi akwai da aka kamo wani kafiri aka zo aka ta ɗirkaka mai azaba aka ce sai ka musulunta. Ba a taɓa yi ba. Ba a taɓa yi ba. Inda ana tursasawa da sai a ce ga wasu kafirai nan da aka kamo na yaƙin kaza an yi ta masu azaba sai sun musulunta. A'a, so ne ake su shigo cikin musulmi. In dai suka shigo, wallahi su musulmin baya suna da garanti. In dai ka zauna da su to sai ka yi kwaɗayin musulunci. Suna da wannan garantin. Saboda mi? Saboda aikata musuluncin a aikace. Mu kuma wannan yanzu muna da wannan garantin. Wai yanzu fa inda za a ba mu zaɓin mu a ce wani ya musulunta ya dawo cikin mu, sai mu ce kai in dai can wajen su da sauƙi kawai ya zaman shi. Ko ba haka nan ba ne? Domin nan in ya dawo kwankwanto ma za mu sanya shi. Wallahi mu'amalar mu za ta sanya shi kwankwanto. Irin tunan to wai an ce musulunci shi ya ce a yi gaskiya, kuma na ga da inda zan haƙar ya ake fesa ni. An ce musulunci shi ya ce a yi amana, kuma ko ina cin amana ake. An ce musulunci shi ya ce a yi adalci, kuma na ga zalunci ake yi. An ce musulunci shi ya ce a girmama manya, kuma na ga yara sun hinjire sun mahire na manyan. An ce musulunci duk abin da aka gani gashi musulunci ne su shi aka kawai babu shi a aikace.